An yi kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya koyi da salon mulkin Malam Ibrahim Shekarau, ya yi watsi da na ubangidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a salon mulkinsa. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin al'ummar jihar Kano ta yi kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano kenan, da ya koyi da salon mulkin Malam Ibrahim Shekarau maimakon ya yi koyi da salon mulkin ubangidansa, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, musamman ɓangaren abin da ya shafi kyautatawa ma'aikata, inda suka yi kira ga gwamnan na jihar Kano da ya duba da halin da al'umma suke ciki, ya yi musu wato wani tagomashi kamar yadda a zamanin Malam Ibrahim Shekarau ake kyautata ma'aikata da kuɗin rago da kuma kuɗin gero idan lokutan sallah sun yi, kamar yadda ma'aikatan na jihar Kano suka bayyana a wata zantawa da aka yi da su a wata kafa ta yada labarai. Ma'aikata a jihar ta Kano sun yi kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya yi musu tagomashi da wani kuɗi a matsayin kuɗin rago domin tunkarar babbar sallah. Wasu ma'aikatan jihar Kano da suka zanta da mu a yammacin ranar Lahadi sun shaida cewa a wannan lokaci ya kamata gwamnan ya yunkura kamar yadda wasu gwamnonin suka yi a jihohinsu. Mataimakin wato ma'aikatan sun kuma buƙaci gwamnan jihar na Kano da ya ba su aƙalla naira 30,000 a matsayin tukuici na babbar sallah mai zuwa da ya rage saura mako guda. A baya dai ma'aikatan jihar Kano sun samu irin wannan tagomashi na kuɗin gero da na rago, duk da cewa ba doka ba ne, sai dai ana ganin hakan wata kyautatawa ce ga ma'aikatan na jihar Kano. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da dumi a tashar tamu ta ARA Digital.